Magana ta gaskiya, yanzu na ƙara tabbatarwa da cewa yaron nan Bello ba shi da hankali kwata-kwata. Wannan kuskuren nasa kullum ƙaruwa yake.
To shi sa na zo na same ka. Dan ba zai yiwu in zira wa Bello ido yana shiga hurumin iyali na kai tsaye ba. Yayi yawa, wallahi zan kai shi ƙara.
Kana ji? Mahmud, ka yi haƙuri, zan baka haƙuri a karo na farko. Da kuma alƙawarin cewa zan shiga tsakani zan masa magana. Insha Allahu ba za a sake ba. Insha Allahu za a sake kwatanta irin wannan abun ba. Da yardar Allah ba zai sake ba.
To shikenan, babu damuwa.
Na gode, na gode.
Anta Siyama, kin san me? Lokacin fa da Anta Zakiya tana ita kaɗai a gidan nan, duk weekend nake zuwa nake kama mata aiki.
To amma yanzu me yasa kika daina zuwa?
To ai dama kin ga saboda ita kaɗai ne, ba ta da mataimaki. Amma kin ga yanzu ku biyu ne, ba ta da ƴar uwar da ta fi ki.
Haka ne kam, dan ni ma bani da 'yar uwar da ta fita. Kin ga yanzu ko da wani matsala ne ya same ni, kafin wani nawa ya zo, ita ta tsaya mu.
Amma dai ba gidan Hajiya kawai kika je ba, Zakiya. Ya muka yi da ke kafin ki fita? Sanda kika yi alkawarin cewa za ki dawo gidan nan kafin na dawo. Yanzu ƙarfe nawa? Ina miki magana kin tsaya kina kallo na.
Dan Allah ina roƙon wata alfarma.
Ina jinki.
Dan Allah daga yau sai yau idan zaka mun faɗa kaka ƙara mun faɗa a gaban Siyama.
Mahmud ya same ni. Ya sanar da ni a matsayina na amininka da in gargaɗe ka, ya zama lalle ka fita daga rayuwar Siyama. Kada ka ƙara kiranta a waya. Mata aure ce fa. Wannan abin da kake ai hauka ne, ai kamar da tumasanci ai.
To ni lokacin da Mahmud ɗin ya fara bibiyar Siyama, ni ba aurenta nake ba? Ko ni aure na ba aure ba ne ba?
A'a, ni ban san wannan ba. Ban da labarin duk abin da ya faru a lokacin. Wannan dai shine abin da aka sanar da ni kuma a kansa nake magana. Saboda idan kunne ya ji jiki ya tsira.
Kai Tramol, zaman lafiya ɗaya ne tsakanina da Mahmud. Kawai ya sako min matata na aura. Kuma ba zan taɓa daina bibiyar Siyama ba.
Haba Bello, ka tausaya wa Siyama mana. A rayuwar aurenku gaba ɗaya a gidanka ba ta yi farin ciki ba. Kuma yanzu Allah ya raba ta da ƙaya. Ta je wani gidan, za ka ci gaba daga bibiyar ta ba ka ba ta zauna zaman aure na lumana, ta zauna ta samu farin ciki da annashuwa a cikin zuciyarta ba. Me haka?
Wato yanzu kana nufin kenan yanzu Siyama ci gaba ta samu da ta auri Mahmud. Kuma idan har Siyama ta dawo gidana, ci baya ta samu kenan.
Ka faɗi ka ƙara, ci gaba ta samu, kuma ci gaban da muke mata fata na har abada. Babu wata mace za ta bar gidan Mahmud ta dawo hannunka.
Yanzu bayana kake bi ko kuma bayan Mahmud?
Abun abu ɗaya ke ka sani, ni ina bayan gaskiya. So in kai ne da gaskiya ina bayan ka, in shi da gaskiya ina bayan sa.
To wallahi ina so in tabbatar maka da baka isa ba. Domin duk abokin makiya biyu to wallahi munafiki ne.
Ni kake cewa munafiki?
An gaya maka Na gaya maka munafiki.
Ni kake cewa munafiki? Saboda na gaya maka gaskiya.
Munafiki ne kai, na faɗa ma munafiki, makiri, algungumi.
Bello.
Makiri, wallahi kai munafiki ne.
Zauna, zo mu so